An Ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga sahabin manzo Allah Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah ya ce man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqatulul fa'ila wal maqula bihi. Man wajadtumuhu, duk wanda kun ka same shi, ya'malu amala qaumi lutin, yana aikata aiki irin na mutanen annabi Lutu, me hukunci ne? Faqatulul fa'ila wal maqula bihi, a kashe wanda yayi da wanda an kai da shi. In an kashe fa'ili an kashe maf'uli, me zai biyo baya? Fi'ili sai ya mutu. Kuna fahimta? An kashe fa'ili, an kashe maf'uli, fi'ili sai ya mutu. Don haka faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, ko kashe wanda ya aikata da wanda an ka aikata da shi. Shi ma wannan hadisi da yawan malamai sun kace a cikin isnadi ne akwai tacewa. To amma duk da haka Malam Nasiruddin Al-Albani yana cikin waɗanda sun ka hassana hadisin, haka Ahmad Shakir shi ma ya hassana hadisin. To amma ko da hadisin bai inganta ba, ijma'i ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani wanda ya saba cewa duk wanda yayi luwaɗi hukunci ne mi hukunci ne a kashe. Sahabban manzon Allah sun yi ijma'i akan wannan. Inda suka yi saɓani, ya za a kashe wanda yayi luwaɗi? Abdullahi dan Abbasin ya ce za a kalli gini wanda yake komi tsawo a cikin alƙarya, sai a hau sama, sai a tunkuɗu mutum a biyo shi da duwatsu irin yadda Allah ya kwaɗi yayi musu. Don Allah wannan musiba ta kai musiba ko bata kai ba? Babban malami Imamu Malik bin Anas da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal dukkaninsu fatawarsu su ma duk wanda ya aikata irin aikin mutanen Annabi Lutu za a yi maimi, za a kashe shi ko ya yi aure ko bai yi aure ba. Akwai wata fatawa ta su Sufyanu Sauri suke cewa in an samu mutum da Ata'u bin Abi Rabah al-Makki suke cewa in an samu mutum yayi irin aikin mutanen Annabi Lutu to za a yi mai hukunci na mazinaci. Mazinaci in yayi aure me ake mai? Kashe shi aka. In bai aure ba me ake mai? Buloli. To amma waccan maganar ijma'in sahabbai ta goge wannan ra'ayi na suwa na su Sufyanu Sauri. Don haka duk wanda an hakama shi yayi liwadi za a kashe shi. Wannan shine hukuncin da Allah ya sabkar ta harshen annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mukalli idan kuka bi ayoyin Alquran, nusus qur'aniyya, za ku ga irin alfaz da Allah ya amfani da shi ga mutanen da suke wannan alfasha. Lafuzza ne masu muni, lafuzza ne waɗanda musamman azabar da an kai musu babu wata al'umma da Allah ya taɓa kawo labarinta da irin wannan nau'i na azaba. Mu ɗauki misali, idan ka dubi suratu Hud, Allah ya kawo yadda ya halakar da su. In ka koma suratul Araf, Allah ya kawo waƙi'a da ta faru tsakanin Annabi Lutu da mutane ne. In ka koma suratul Shu'ara, nan ma Allah ya kawo. Haka zaka bi. In ka koma suratul Namli, Allah ya kawo. In ka dubi suratu Hud, sai Allah madaukake ce falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha. Falamma jaa amruna, yayin da umurnin mu ya zo, wani umurni na halakar da mutanen Annabi Lutu, Allah ya ce ja'alna aliyaha safilaha, sai mun ka sanya kasanta ya zama samanta, upside down. A ɗauki abin da Bahaushe kace ma da shan kuturwa, a ɗauki abu a mai da ƙawahu ne sama, kai ne na ƙasa. Haka Allah ya musu, an ka ɗauke su sararin samaniya, an ka sa mala'iki ya jirkice su. Ja'alna aliyaha safilaha. Allah ya ce wa amdarna alaiha hijaratan min sijil, mun kai ruwa ga wannan alƙarya, ruwa na duwatsu na wutar sijil. Allah ya ce malludin bi ma'ana yatlu ba'dahu ba'd, wato bama bambaina Allah ya sako, wannan yana biyar wannan, wannan yana biyar wannan. Ma'ana duk wanda yake cikin wannan harkar ta liwaɗi, Allah maɗaukaki ya umurni mala'iku su zubi duwatsu na bama bammai, shine malludin yatlu ba'dahu ba'd. Sai Allah ya ce musawwamatan inda rabbika, ay mu'allamatan bi alamatin tu'rafu bihi annaha laysa min hijarati ahli dunya. Ma'ana wato musawwamatan inda rabbika ay mu'allamatan, tana da wata alama wadda wannan alama ana gane ta cewa laysa min hijarati ahli dunya, ba irin duwatsun duniya ta ba. Da can wurin Ubangiji an rubuta ma kowane dutse dan liwaɗi wane ka cin mai kanana ke shi, kuma kowane dutsen bai kuskure. Don Allah akwai matsala ko babu matsala? Shine musawwamatan ay mu'allamatan bi alamatin tu'rafu biha annaha laysa min hijarati ahli dunya. To a cikin siyakin wannan magana ta suratu Hud, sai Allah ya ce wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Malaman tafsiri sun yi maganganu har guda biyu. Wasu malamai suka ce wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id, ita alƙaryar da an kawa wannan ruwan bama bammai na wuta ba ta nesa ga azzalumman Qurayshawa da sun haƙarya ta manzon Allah suke fito na fito da addini, wurin da an kai wannan baya nesa, su zo su kalla su ga yadda Allah ya wa waɗancan don su ji tsoron Allah, kar su saba ma annabin su, su ma ayi musu mi, ayi musu azaba. Wannan shine fassara ta farko, wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Wasu malamai suka ce a'a, wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id ay wa ma hiya min az-zalimi hadhihi al-umma idza fa'alu fi'lahum an yahulla bihim ma halla bi ulaika min al-azab. Azzalumman wannan al'umma ba su nesa ga idan suka aikata abin da waɗancan sun ka aikata, ba su nesa ga Allah ya zubo musu irin wancan azabar da ya zuba ma waɗancan. Abinda an kawo manzon Allah alƙawali ba za a haɗe al'umma ce gaba ɗaya a halakar ba, Amma ana halakar da sashe don mi? Don ya zama izina ga sashe. In ba ku manta ba, akwai hadisin Aisha, hadisi sahihi, tace ya gazu jaishal Ka'aba fa iza kanu bi baida yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Wasu tawaga sun hito za su yaƙi Ka'aba, yayin da sun ka kai wani farfajiyar khini, Aisha tace sai manzo Allah ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, aka shahi na farkon su da na ƙarshe. Aisha sai ta ce manzo Allah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum? Ya za a shahi na farko da na ƙarshe, akwai ƴan kasuwa, akwai wanda garin kasuwa ɗaya zoci, wa man laysa minhum, da wanda bai cikin waɗanda za suna yaƙin. Sai manzo Allah ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yuqasuna ala niyyatihim. Za a shahi na farkon da na ƙarshe, sannan a tayar da su akan niyyarsu. Wai duk a gwada ma jarima dai, in kun kai hito na hito da Allah, to Allah zai izo muku bala'uka ta hanyoyi daban-daban. In ka koma suratul A'raf, Allah da ya hikaitu maganar Annabi Lut yake ta waludan iz qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Da Ludu, tunama mutanenka, Ludu lokacin da ya ce ma mutane ne atatuna alfahishata, e kuna zo ke ma alfasha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ba wani wanda ya gabace ku a cikin talakai, duk halittun da an kai duniya ba wata al'umma da ta kwara ganin shawar namiji dan uwanta sai mutanen Annabi Ludu. Innakum latatuna rijala shahawatan min dunin nisa'i, yanzu ku kuna ganin, wato kuna ganin kuna zai kema mazaje da shawoyi min dunin nisa'i, koma bayan mata, bal antum qaumun musrifuna, kai ku dai mutane kuke mabannata. Ashe Allah ya zarge su da ni da zai kema mazaje ta hanyar shawa. Sai Allah ya ce bal antum qaumun musrifun. Abinda ya kamata ku lura, ɗabi'a ta wadda ko dabbobi ba su yi. Dabba ko cikin dabbobi sai kaskantattar dabba irin aladai su ake samu da wannan siffa, amma babu wata al'umma da ta kwara yin wannan. Kuma abin da za ku lura, liwaɗin zamanin Annabi Ludu liwaɗi ne na shawa. Don shi Allah in zai zargin su ya ce ata'tunar rijala shahawatan min dunin nisa'i, kuna zo mazaje da shawa koma bayan mata. To bala'in da annan sai aka samu al'ummar da suna yin liwaɗin ba don shawa ba, don tsahi. Mallamin cibba ya ba da wani asiri, wani lakami don a samu mulki ko don a yi kuɗi ko don wani abu. In ka bar nan, in ka koma suratul Shu'ara, zaka ji Allah yana zargin su, ya ce atatuna zukurana min alalamina wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Allah ce atatuna zukurana min alalamina, yanzu kuna zai kema mazaje a cikin talikai, wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, kuna barin abin da Allah ya halitta muku na matayenku. Ma'ana don kana lalatacce kaskantacce ya zama duk siffar da an kawa mace ta sha'awa da irin abubuwan da an ka halitta mata yanzu ba su ka baka sha'awa, garsaɗin ƙato ka baka sha'awa. Atatuna zukurana min alalamina wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, kuna barin abin da Allah ya halitta muku na matayenku, bal antum qaumun adun. Allah ce ku dai mutane kuke yan ta'adda. In kana bai dan ta'adda na farko ka samu dan liwadi. Mutane kuke, bal antum qaumun adun, ku yan ta'adda kuke masu tsallake iyaka. In ka koma suratul Namli za ka ga haka dai, in kun ka bi Alqur'ani haka za ku ga, saboda babu lokaci mu shiga wani wuri. Suratul Namli ma haka Allah ya ce waludan iz qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun. Annabi Lutu, tunama mutanenka, Annabi Lutu lokacin da ya ce ya faɗa ma mutane ne atatuna alfahishata wa antum tubsiruna, yanzu kuna zo ma alfasha gashi kuna gani da hankalinku da wayonku ku zo ma alfasha ta liwadi. Atatuna alfahishata wa antum tubsiruna, a innakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa'i, yanzu kuna zai kema mazaje da shawa koma bayan mata, bal antum qaumun tajhaluna, ku dai mutane kuke masu aikin jahilci. In kana bi dan jahili na farko da ka kai ga dan liwadi ka kare, bal antum qaumun tajhalun. Shahid a cikin wannan siyaki na ayar, Allah da ya kawo maganar sai ya ce fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum. Me laifin su? Innahum unasun yatatahharun. Fama kana jawaba qaumihi, amsar mutanen Annabi Lutu da ya ja hankalin su yayi tsoratar da su cewa kasu yadda su kama ganin shawar mazaje. To fama kana jawaba qaumihi illa an qalu, amsar mutanen Annabi Lutu gare shi bata kasance ba illa an qalu, sai wace sanarwa sun kai. Sun ka ce akhriju ala Lutu min qaryatikum, ku hitar da mutanen Lutu da cikin alƙarya ku, duk wanda bai cikin club din mu to a korai da garin nan, a yi mai tawaye, ba a harka komi da shi, a jaye shi ya bar garin nan. Akhriju ala Lutu min qaryatikum, kamar kana son ka san mi Allah ya Lutu da mutane ne, suka ce innahum unasun yatadaharun, ay yatadaharuna min adbari rijal, maza mutane na waɗanda suke neman tsarkaka, ay yatadaharuna min adbari rijal, suna tsarkaka daga duburorin maza tunda ba su liwaɗi su bar garin nan. Da wannan malamai suka ce duk wata jarima da kun ka sani, to masu yin wannan jarima suna girmama ɗan uwansu wanda ka wannan jarima. Idan ɗan giya na yana girmama ƴan giya fiye da yadda yake girmama kowa, idan mazinaci na yana girmama mazinata fiye da yadda yake girmama kowa, idan ɗan liwaɗi na yana girmama ƴan liwaɗi fiye da yadda yake girmama kowa. Saboda gashi mi innahum unasun yatadaharun. Allah ce fa anjaynahu, Allah ya ce muka tsirar da shi wa ahlahu da mutane ne, illam ra'atahu qaddarna fa min al-gabirin, sai mata ta ita kan mun hukunta ta cikin masu wanzuwa cikin halaka. Ghabirin wato Jumla ce wadda take ɗaukin ma'anoni guda biyu, tana ɗaukar sabiqin, tana ɗaukar akharin. Illa imra'atahu qaddarnaha min al-ghabirin, sai dai mata ce mun hukunta ta cikin masu wanzuwa cikin halaka. Ya ka halakar da su? Allah ce wa amdarna alaihim madaran, mun kai ruwa gare su wasu irin ruwa, fasaha madarul munzarina, wato ruwan waɗanda ake wa gargaɗi su ƙiji sun yi muni. Duk wannan Allah ba yana ba mu labari don mu ce kai waɗannan mutane ba su sha da daɗi ba, a'a, yana ba mu labari na don mu san wata al'umma ta yi irin wannan jarima, ta yi irin wannan ta'addanci, amma daga ƙarshe ga bala'in da Allah ya zubo mata. Hadisai sahihai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sau uku ya lana ala duk wanda ya aikata aiki irin na mutanen Annabi Lut. Wala ana man fa'ala fi ilihim salasan, manzo Allah ya la'ani duk wanda ya aikata irin aikin su har sau uku. Manzo Allah ya ce la'ana Allahu man amila amala qaumi Lutin, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lutin, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lutin. Allah ka la'ani duk wanda ya aikata irin aikin mutanen Annabi Lut. Jama'a, akwai hadari ko babu hadari? In ka bi maganganu asar daga magabata, akwai babban malami Abu Sa'id Su'uluki yake ta sayakunu fi hadhihi al-umma qaumun yuqalu lahum ludiyun wa hum ala salasati asnafin, sinfun yusafihun wa sinfun yanzurun wa sinfun ya'maluna al-haba'is allati zakaraha Allah fi kitabihi al-aziz, kanu ya'tuna dhukrana min al-alamin. Yake cewa sayakunu fi hadhihi al-umma qaumun, za a samu cikin wannan al'umma da kuke rayuwa, za a samu wasu mutane yuqalu lahum ludiyun, ana ce musu ƴan luwaɗi. In jiwa in ji Abu Sa'id as-Suluki, sayakunu fi hadhihi al-umma qaumun yuqalu lahum ludiyun. Yaya suke? Yace wahum ala salasati asnafin, su waɗannan mutanen suna da kaloli nau'ukan su guda uku ne. Ma'ana kuna son ku ji siffar ɗan liwaɗi ko ba ku son? Duk wanda ka gani da wannan siffa ɗan liwaɗi na, ba in ji ne ba, in ji Abu Sa'id as-Suluki. Kuna fahimta? Ala salasati asnafin, sai ya ce sinfun yusafihun, kalar su na farko ana gane su ta musafaha. Idan mutum ya baka hannu, bayan ya baka hannu sai ya ɗauki harce ne ya soka ma tsakiyar tahin hannu, in yayi hurhura kamar rago kwaɗaɗa mai mari, ɗan liwaɗi na. Kuna fahimta? Sinfun yusafihun wa sinfun yanzurun. Kalar su na biyu ana fahimtar su ta kallo. Ka cimma dattijo ya kai shekara 50 ko shekara 60 yana jama 'yan yara gira.